Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 70. Idan miji ya kira matarsa zuwa shimfiɗarsa don yin buƙatarsa, saduwa da ita kenan, sai ta ƙi yarda ta bashi haɗin kai. Sakamakon hakan sai mijin ya kwana cikin fushi da baƙin cikin hakan da ta mishi. To mala'ikun Allah za su yi ta tsine mata har sai gari ya waye. Lallai ne mace ta sani mijinta yana da ikon biyan buƙatarsa da ita a duk lokacin da ya so hakan. Juyowa ya fuskanci mazan da kyau, kana ƙwayar idanun shi a sunkuye ce, haƙƙin mace kuwa akan jima'i malamai sun karkasu kan waɗannan hukuncin kamar haka. Mafiya yawan malamai suna ganin wajibi ne ga miji ya biya matarsa buƙatar ta ta jima'i a duk sadda ta nema, domin yin haka yana cikin kyakkyawan zamantakewa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi umarni da shi a inda ya ce, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi masu kyakkyawan zamantakewa babu cuta ba cutarwa. Na biyu, su kuma mafi iya suna ganin cewa shi jima'i haƙƙin miji ne, saboda haka ba za a tilasta shi ya dole ba. Na uku, Hanabila kuwa suna ganin cewa baya halasta miji ya ƙi yin jima'i da matarsa fiye da wata 4, saboda haka wajibi ne miji ya sadu da matarsa cikin kowane wata huɗun. Na huɗu, Ibn Hamza yana cewa wajibi ne miji ya sadu da matarsa cikin kowane tsarkin halin da ta yi, matuƙar yana da halin hakan, domin yin hakan shine mafi ƙarancin tarawa da zai da ita. Amma a karan kaina, a fahimtata, ni dai Muhammadu na fi natsuwa da na farkon nan wanda mafiya yawan malamai suka yarda da shi, matuƙar yana da ikon yin haka, ya biya mata buƙatar ta duk sadda ta neme shi, domin yin hakan shine zai kiyaye mutuncinta da addininta kamar yadda musulunci ya umarce shi da ya yi. Numfashi ya ɗan fesar kana cikin natsuwa ce, a gaggauce ga ladubban jima'i. Wasu abubuwa ne wanda ake buƙatar aikata su domin da mata da miji suka yi nufin saduwa jima'i da junansu. Idan ka aikata waɗannan abubuwan za ka ƙara samun lada a wannan ibadar saduwar da za ka yi, amma kuma in baka aikata ba, baka yi zunubi ba, sai dai ka yi asarar wannan ladan wanda aka tanada domin waɗanda suka aikata waɗannan abubuwan wajen koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin su waɗannan ladubban sunna ce da masu yawa, amma ga kaɗan daga ciki. Na ɗaya, addu'a. Ana son miji idan zai sadu da matarsa ya ce bismillah, ya kuma yi addu'a. To idan ya yi hakan, ya yi abin da ake so, aiki da ladabi kamar yadda ya zo a hadisin Buhari da Muslim. Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawud suka ruwaito hadisin Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da a ce kowanne ɗayan ku lokacin da zai zo wa matarsa yin jima'i zai ce bismillah Allahumma janibal shaitan wa janibal shaitana barazaqatuna. To idan Allah ya kaddara samun ɗa a wannan saduwar, to shaiɗan ba zai cutar da wannan abin da za a haifa ba har abada. Saboda haka ya kamata duk mijin da zai sadu da matarsa ya kiyaye wannan. In kuma kin ga mijinki shagalalle ne, ke mace kike tunasar da shi don samuwan 'ya'yan da za su haifa kariyar Allah. Na biyu, wasanni kafin jima'i. Yin wasanni gabanin jima'i domin samun cikakkiyar jin daɗi kamar yadda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku auka wa iyalanku da gaugawa har sai wani abu na sha'awa ya fito musu, irin wanda ya fito maka, domin kada ka riga ta yin linzali fidda maniyyi. Sai wani daga cikin sahabbai suka yi tambaya, shin wannan jin daɗin mata daga gare ni ne? Wannan jin daɗin matan daga gare ni ne? Ma'ana ni zan sa ta ji daɗin? Sai ya ce na'am, za ka sa ta ta ji daɗi ne ta hanyar sumbatar ta, haɗa baki da baki, rungumar ta da abin da ya yi kama da haka. Idan ka ga wani abu ya zo mata na ruwan maniyyi irin wanda ya zo maka, daga nan sai ka sadu da ita. Na uku, tana tanadar kyalle domin goge shi kan shi maniyyin. Na huɗu, kada a yi jima'i tsirara. Na biyar, yin alwala idan za ka sake maimaita na biyu ko na uku ko fiye da haka. Ɗan tsagaitawa ya kalli hadimai mata da ke ta jera ababen ci da sha akan kowane tebur.
Yawan adadin mutanen da ke zagaye da tebul ɗin, yawan abubuwan da ake ajiyewa. Idon shi ya ɗan juyo kalli gefen maza, nan ma hadimai maza ne ke ta jera abubuwan ci da na sha, kana ya ta gaba gaba kuma wurin VIP su kuma Jamil, Jalal, Aziz, Sadiq su ne suke ta jerawa. Kan shi ya gyara alamun gamsuwa da tsarin domin an yi komai cikin tsari da wadata da karamci da girma cikin natsuwa. Mutane suka fara ci da sha. Gyaran murya ya ɗanyi kana ya ce, abubuwan da aka haramta game da jima'i shine na ɗaya, jinin haila da biki, na biyu jima'i da dubura, na uku bayyana sirrin jima'i. Murmushi ya ɗanyi ganin mafi akasarin mutanen sun fara hidimar ɗa'am. Ajiyar zuciya ya sauke ganin tuni har 10 na dare ta gota babu wanda ya ankara. Alamun tafsirin walimar ya yi zaƙi kenan. Numfashi ya sauke kana ya ɗaga hannu alamar addu'ar rufe taron ya ce, subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka maida kowa gidansa lafiya, 'yan nesa da na kusa. Allah ka bawa ma'aurata zaman lafiya, ka sanya alkhairi a rayuwarmu, ka azurta dukkan ɗan uwa musulmi da 'ya'ya na gari. Amin. Haka hall ɗin ya ɗauka gabaki ɗaya. Hadimai kuwa tuni sun ci gaba da raba jakunkunan kyautar walima. Gefen maza sallaya da alkur'ani da carbi da jallabiya tare da turare a ƙasa a cikin ko aka sa a cikin kowace jaka da take ɗauke da hoton Harun Sheikh Janet Aisha. Turare irin mai tsadar gasken nan ne, haka ma jallabiyar ko don sanin taron na manya ne. A gefen mata ko shi ma sallaya ce da alkur'ani da carbi da turare da manya-manyan hijabai bibbiyu cikin kowace jaka. Haka aka yi ta rabawa. Cike da mamaki Umaima ta kalli Hibba da Azima da Safiya da Jazra da suke ta raba, kamo hannun Safiya ta yi tare da cewa, ke Safiya, wannan fa yanzu na kira hadimai akan su zo su fara raba kyaututtukan da muka shirya. Murmushi Safiya ta yi kana ta ce, ai ga su can su ma sun fara, wannan kuma kyautar Shek ne, dama tun jiya ya ce mu raba da kanmu mu kuma tabbatar kowa ya samu. Gefen maza ma ga can su Jalal na rabawa. Wani irin murmushi mai cike da jin daɗi ta kana ta jinjina kan ita kuwa Safiya suka ci gaba da rabawai. Su ma hadimai suka zo suka fara nasu rabawar. Gyaran muryar da Shek yayi ne ya jawo hankalinsu gare shi. Cikin raunin murya a sanye ya ce, ‘yan uwana, ina neman addu'o'inku, ina da wata buƙata mai girma da nake nema wurin Ubangiji na, kuma mai sauƙi ne in ya lamince mini. Na roƙe ku alfarma Annabi da Alƙur'ani ku sa ni addu'o'inku, Allah ya biya min buƙatata. Kusa a tare duk hall ɗin ya ɗauki insha Allah, Allah ya biya maka buƙatarka. Amin amin ya ce kana ni ma Aisha Aliyu Garkuwa ina da buƙata wurin Ubangiji na, fans ku taya ni roƙo don Allah, Allah ya cika mini buƙatata. Daga nan manyan mutane duk suka mimmiƙe suka fita, nan kowa da kowa ma ya fara fita, haka motoci suka yi ta ɗibar mutane suna wucewa da su gida. Safiya, Ibrahim, Harun, Janet duk tare suka miƙe suka fita. Bayan suna fita Harun ya ja hannun Janet suka shiga mota, Ibrahim ma da Safiya motar su suka nufa. Cikin kula Safiya ta kalli Aisha da ke gefenta ta ce, ya Shek bai fito ba ko? Ibrahim ne ya amshi zancen da cewa eh, ya tsaya yana gaisawa da abokan abban shi ne. Bari in amso key ɗin motar shi sai ta jira shi a ciki kafin ya fito ko? Eh, Safiya ta ce, kana ta juya ya koma ciki. Ita kuwa Aisha ɗan numfashin gajiya ta sauke tare da bin motar su Umaima da aminanta da ido. Kana ta ce, to wai dole sai da shi zan tafi ne? Mu mu tafi kawai mana, in dai ba rowar motar taku za ku mini ba. Gashi kowa ya tafi sai mu kaɗai. Murmushi Safiya ta tare da kamo hannunta ta ja suka jingina da motar Sheik cikin raha ta ce, eh gaskiya rowar motar mu za mu maki. Haka kawai zaki hana mu sakewa bayan ke ma ga motar naki mijin. Gaskiya ki jira shi ya fito ku tafi. Don wallahi ya Ibrahim ya ce hakurin shi ya ƙare. Daga nan hotel muka nufa. To ta buɗi baki za ta yi magana kenan Ibrahim ya iso da kaki a hannun shi. Saki ɗin ya murza ƙofa ya buɗe kana ce, yauwa shiga nan ki jira shi yana nan fitowa. To ta ce a sanyaye, kana ta juya ta kalli Safiya da ke ta kyarkyarar barbara barbara ta ce, Allah kuwa tsoro nake ji sai in ji zuciyata na tsinkewa. Murmushi Safiya ta kana ta ce, wallahi ba komai, ke dai ga ki ga garkuwanki, to me zai firgita ki?
Kai ta jinjina, kana ta sa kai ta shige gefen mai zaman banza. Shi kuwa Ibrahim key ɗin ya saka a mazaunin shi na a cikin motar, kana ya jamo hannun Safiya ya ce, "Kin ga, mu tafi." To, Safiya ta ce, kana ta juya ta bi bayan shi tana cewa, "Aisha, sai da safe." Murmushi Aisha ta yi, kana ta bi su da ido har motar su ta fita ta bar harabar wurin. A hankali ta sauke ajiyan zuciya, kana ta juya ta kalli gefe da gefen ta, sam babu kowa a wurin sai hasken wuta wuta ko ina, sai inuwar fulawoyi da dogayen bishiyoyin namijin gwanda, da kuma inuwar motocin da suka ɗan rage wanda ba su wuce biyar ba. Dan san babu motsin kowa da komai. A hankali ta ɗan juya kanta gefe tana jiyo ɗan sautin kukan tsuntsaye. Su Shek da suke ciki kuwa sam ko muryar su ba ta iya jiyowa, gashi tsakaninta da masu gadi ma tafiya ce mai zaman kanta. Fadawan kuwa suna ciki wurin ubannin gidajen nasu. A hankali sa hannun shi ya buɗe marfin motar gefen direba, cikin sa'a kuwa ƙofar ta buɗe. Da sauri Aisha ta juyo jin an buɗe ƙofar. Cikin sauri da tsoro ta zaro idanunta ta kalle shi tsaye cikin kaɗuwa da tsoro ta ce, "Waye ne kai?" Cikin wani masifaffen murmushi mai cike da ma'anoni ya ce, "Jahan ɗinki ne." Ya ƙarashe magana yana gyara zaman shi bisa kujerar. Kana ya jawo murfin motar ya rufe gib. Cikin tsananin azabar tsoro, firgici, kaɗuwa, cike da rawan jiki ta sa hannunta ta kama ta buɗe marfin motar da niyyar za ta buɗe motar. Ƙit ta ji alamun an datse marafan motar gaba ɗaya. Ba su taɓa buɗuwa ba sai in har an buɗe su daga gaba wurin zaman direba. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka buɗe min ƙofa, bana so. Wayo ya shek, ya shek ya." Da sauri ta fisge hannunta da ƙarfi jin yana ya sa hannun shi ya kamo nata hannun. Hankali a tashe ta fara bubbuga glass ɗin shegiyar motar da ko bindiga ba zai fasa shi ba. San babu mai jin ta ko kaɗan. Shi kuwa Jahan cikin wani irin ja'irin murmushi mai tarin manufofi ya sa hannun shi ya fisgo ta ta afka jikin shi, bisa ƙirjin shi ya sa ta. Cikin murya kuka da tsoro ta ce, "Wayo Allah na, wayo baffa na, wayo ummi na. Jahan, ka ji tsoron Allah, ka sani ni mata aure ce, ka rufa mini asiri, kada ka tozarta ni, ka wulaƙanta mini aure na, ka ji tausayi na, ka bar mini mutunci na da namiji na, kada ka keta mini haddin matar shi, bana so." Ta ƙarshe maganar da azaban ƙarfi da kuma kuka mai ƙarfafa sauti, sai dai babu mai jinta bare ya gaza ya bare ya kawo mata agaji. Kiciniya take yi da iyakar ƙarfinta, take tuture shi da fisgewa, tana kuka, hawaye har bisa gemanta. Shi kuwa Jahan wani irin masifaffen dogon ajiyar numfashi ya sauke tare da sa hannu yana shafa haɓarta. Wani irin gigitaccen cizo ta datsa mishi a ƙirji wanda ya sa dole ya sake ta yana cewa, "La la la, kika cije ni Allah zai ƙona ki fa Aish." Tabbas da tana cikin nutsuwarta da ya ci ta fahimci da wani suna ya kira ta, sunan da ta san mutum ɗaya ke kiranta da shi. Murya kuma ta fito sak, murmushin da yake ɓoye mata. Da sauri ta koma kan kujerar da take tun fari, kana ta ci gaba da bubbuga glass ɗin motar da iyakar ƙarfinta tana cewa, "Ya shek, ya shek, ya Muhammadu." Cikin tsoro da gigita ta juyo gare shi, jin ya danna wani abu kujerar ta koma baya ta kwanta, ita ma ta koma baya ta kwanta bisa kujerar. Da sauri ta yunkura za ta taso kenan ta ji yayi mata rumfa da ƙirjin shi ya kwanto kanta tare da cewa, "Ihunki da buge-bugenki duk na banza ne, babu mai jinki. Shi wannan ya shek da kike ta kira da bai ba gashi ba, da na ga kamar bai ɗauke ki ya mace ba, ɗa mace ba, mai ruwan shi da ke? Ki bari in maida ki cikakkiyar mace, kin san me ake nufi da aure, ki ji daɗin da ma'aurata ke ji. Mutumin da ko na kusance ki ba ganiya zai ba." Cikin fiffizgewa ta ce, "Wa iyazu billahi, Allah ya tsare ni, fasiki azzalimi, ka ji tsoron Allah, ka bar ni, ka bar hurumin mijina." Wani irin masifaffen karkarwa jikinta ya fara yi, numfashinta na sama na ƙasa. Lokacin ta ji ya sa hannun shi ta cikin wuyan riganta ya damƙi breast ɗinta, kana ya gyara zaman shi kan cinyoyinta da kyau tare da fara kwance igiyoyin da ke sarƙaƙafe gefen wuyan rigarta kaɗan ta dama. Hannayenta ta sa tana kai mishi bugu ya gushi. Cikin wani irin yanayi ya sa hannun shi ya jawo hannayenta nata ya ajiye su gefe da gefen cinyoyinta, kana ya sa gwiwoyin shi ya ɗan danne hannun nata yanda ba za ta iya zaro su ba kuma ba za ta ji zafi ba.
Wasu gigitattun hawaye masu masifar ɗumi ne suka karanyo mata tamkar an ɓalle bakin famfo. Shi kuwa Jahan ƙarasa kunce igiyoyin yayi, sai gashi wuyan rigar ya buɗu yayi faɗi sosai. Da sauri ya ja wuyan rigar ta gaba, ya zama rabin breast nata duk suna fili. Hannun shi na dama ya sa cikin rigar ya ciro su cikin bra, kana hankaɗo su sama suka fito waje suka tsaya turtsa-turtsa. Suna tsaye sun yi tantsam tamtsam tamkar za su tsone mishi ƙwayar idanun shi. Wani irin yar yar ya ji tsigan jikin shi tana miƙewa tana zuba cikin wani irin zirzirzir. Ya ji Jahan ɗin shi tana yi tamkar za ta faso suturar da ke jikin shi ta fito ta bindiga. Hannun shi yasa ya fara yi musu wani irin masifaffen tausa da murza. Yana sauke tagwayen numfarfashi tamkar zai shiɗe ya bar duniya. Yanda jikinta yake rawa haka ma nashi yake karkarwa. Ita kuwa kuka take har muryarta ta dusashe, sai dai duk da tashin hankalin da take ciki tana jiyo kamshin turaren jikin shi kamar na ya shek ne. Sai dai tsoron ya hana ta tantancewa, asali ma sai ta zaton ko dan a mota shine yasa take jin kamshin sa. Sai dai shi ma baya jin ta don ya tafi duniyar da babu kunni. Sun kuyo waye cikin buƙatuwa da manufarsa ya saita bakin shi da jajayen cibilankenta cikin wani irin wutar fitina ya sa lips ɗin shi a kansu. Tashin hankali, fargaba, tsoro, kiɗima, gigita ta ɗago kanta da azaban ƙarfi lokacin da ta ga yana sunkuyowa da bakin shi nufin zai mu'amalance ta tamkar mijin aurenta. Kuka mai cike da tsoro da saki sai dusashewar da muryar ta tai ta hana sautin fitowa fili. Wani irin karkarwa da tsuma jikinta ya fara, wata azababbiyar zufa ta karyo mata lokacin da numfashinta ya fara korar juna alamun zai ɗauke. Samar ga Allah bai san ta kai wannan matakin tsoratan da razanan ba. Kana ganin ababen marmarinsa ya sa ya mance a siffar waye ma ya zo mata. Kan shi ya ɗago hango mutum ya fito cikin halla ɗin ya nufo hall ɗin, ya nufo haraba wurin motocin. Da sauri ya sake ta cikin abin da bai gaza sakan 2 ba. Ya buɗe marfin motar ya da gefen da take ya fita da sauri, kana ya sunkuya a sunkuye bi inuwar motocin da ke gefen shi. Ita kuwa Aisha ta gama gigicewa ta ɗimauce tana jiran ta ji ya tozarta mutuncinta da darajar aurenta wanda take fatan ta mutu ya fiye mata. Jiya an buɗe marfin mota ya kuma sauka kan cinyar ta ne yasa ta tashi cikin azama da gigita cikin tattaro sauran kuzarinta. Ta buɗe muryarta take cewa, "Ya shek, ya shek, ya shek." Tana yi tana gyara wuyan rigar tare da mai da cibilankenta ta killace su, sai dai duk tana yin abin a gigice ne kuma har yau numfashinta na furza. "Ya shek," ya kuma danna kiran da ƙarfi numfashinta na fisgewa. Daidai lokacin kuma ta ji an buɗe marfin motar ta gefen direba. Cikin tsananin zabura da kaduwa ta juyo a firgice. Shi ma Shek da yanzu ya iso wurin da sassarfa, da sauri ya sa kai ya shiga cikin motar ba tare da ya ida shiga motar ba ya zauna. Ita kuwa Aisha wani irin yunkurawa ta ta afko jikinsa da ƙarfi. Da sauri ya sa hannun shi ya riƙe kujerar, kana ya jawo murfin motar ya rufe daga ƙarfi saboda jin da ya yi yana baya alamun zai koma baya faɗi. Cikin mamaki da ɗaga murya ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke me hakan zaki ka damu?" Ina gaba ɗaya jikinta rawa, tsuma karkarwa yake yi tamkar mazari. Cikin fisgar numfashin ganin tsira ta ce, "Ya shek, Jahan, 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 ya shek." Ta ƙarshe magana tare da shigewa jikin shi da kyau, ta cusa kanta cikin ƙirjin shi wanda yake bugawa dip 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 yana harba sama da sau 100 a cikin kowace daƙiƙa, yayin da nata ke harbawa sama sau 150 a cikin kowane daƙiƙa saboda tsananin tashin hankali da kiɗima da firgita. Cikin wani irin yanayi ya rumtse idanun shi da ƙarfi, kana ya buɗe su da sauri yayin da tuni suke jazir, kana shi ma jikin nashi tsuma yake yi. Hannun shi yasa ya rungume ta gamgam a jikin shi da kyau. Alkarbar jikin shi ya ware da kyau ya buɗa ta, kana ya rufe ta da shirif. Sabida yanda jikinta ke rawa abin ya zarta zaton mutum. Cikin wata irin murya mai cike da diriri cewa tausayi, rauni, murya a sarƙaƙe ya ce, "Ash, Ash, ki haƙuri, I'm sorry, insha Allah ba zan sake ba, ki yafe min kin ji?" Ina babu amsa sai ƙara cusa kanta da take ta yi jikin shi, bata kuma cikin hayyacinta har yanzu bare ta fahimci me yake faɗin.
Cikin taune lips ɗinsa na ƙasa ya ce, "Aish, ki natsu, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki, kin ji? Ba gani ba, babu kowa dai zai cutar da ke da izinin Allah." Ina ita dai sai ƙara ƙunƙumar shi take yi. To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kafin mai ban kwana, ko kun gane ko waye Jahan? Ni dai a fahimta ta Sheikh Jabir shine Jahan. Amma dai bari mu tafi mu ji me dalilin sa na yi mata hakan. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.